ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo a wannan rana ta Laraba. Idan ba na manta ba, yau muna 18 kenan ko? 19. To, kirge ne na tabbas ko? 19 ga watan biyu, watan Safar, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447 kenan, wanda yau ita ce ranar 13 ga watan takwas, shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin yaddarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Zar al-Ghifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da wannan darasi na at-tarbiyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a, wanda insha Allah ta'ala yau za mu tashi gaba ta biyu kenan. Haka ne ko? Waccan gaba ta farko an zo ƙarshen ta takwanta, insha Allah za mu ɗauki gaba ta biyu kenan. To, abin da yake cewa, wa mimma yatarabba bihi al-imanu fi qulubil ikhwan. Haka ne ko? Kafin mu ci gaba da wannan, a taƙaice muna fatan na farko 'yan uwa ku sa arewacin Najeriya addu'a. Abu na biyu kuma, muna so a san cewa mun san abin da yake tafiya. Tsakanin jiya zuwa shekaran jiya an samu wasu baƙi da ba na alkhairi ba sun zo Najeriya daga Isra'ila, wanda gwamnati ko wakilan gwamnati suka yi taro da su, har aka fitar da bayani cewa an ƙulla wata ƙwarya-ƙwaryar yarjejeniya. Waɗannan mutanen Isra'ila, maƙiya Allah, maƙiya manzan Allah, maƙiya musulunci, ‘yan ta'adda na gaske, ‘yan ƙwacen fili, ‘yan kama wuri zauna, wanda ba su son mu, wai su za a kawo arewacin Najeriya su tallafa mana akan tsaro. Da a kawo mana 'yan Isra'ila su tsoma mana baki akan tsaro, gara a mu a halin da muke ciki. Ya fi mana sauƙi, alal aƙalli ma mutu da imani. Don haka a san mun sani, kuma abin da gwamnati za ta yi na shigo da mutanen Isra'ila, kai ba mutanen Isra'ila ba, duk wasu baƙon haure akan matsalar tsaro ta wannan ƙasa tamu ba ma buƙata. Al'umma arewacin Najeriya ba sa buƙatar Isra'ila, ba sa buƙatar wata ƙasa da za ta tsomo mana baki. A ƙyale mu 'yan Najeriya mu warware matsalar mu da kanmu. Muna kira ga gwamnati, gwamnatin tarayya da babban murya, matsalar tsaron Najeriya, Najeriya ta shafa. Matsalar tsaron arewacin Najeriya mu ne 'yan arewa muke ciki, ba ma buƙatar Isra'ila. Muna ƙara maimaitawa, ba ma buƙatar Isra'ila, ba ma son shawararsu.
Ba ma son taimakonsu, ba ma son kuɗinsu, ba ma buƙatar basirarsu. Kai, duk wani abin da yake da alaƙa da Isra'ila, mu Musulmi ba ma son shi. Allah ya sa gwamnati ta ji wannan kira kuma za ta bari. Allah ya sa kuma za ku yi hankali, ku hango abin da ya dace ku hango tun kafin al'amura su ɓaci. Wannan zai kai mu zuwa ga wani al'amari a taƙaice shi ma. Kamar yadda muka sani, ɗan tsakanin nan an samu tashin ƙura, musamman dangane da yadda wasu malamai suka yi tattaki har suka je cikin daji suka haɗu da 'yan ta'addan nan su Bello Turji, domin lalubo hanyar da za a yi sulhu yankinmu ya samu sauƙi. To baya ga haka nan, wasu daga cikin malamai da dama sun fito sun nuna haka ɗin ba daidai ba ne, a lokacin da wasu kuma suke goyon baya, wato baina mu'ayyidin wa mu'arid. An samu masu ƙarfafawa, an samu masu ainihin wato a kushe abin. Na farko dai, wanda yake jagoranta wannan tsari na ayi sulhu, babban malamin Musulunci Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna, muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi. Ƙoƙarin duk da mutum zai yi bakin fahimtarsa, wasu mutane da dama sun kira ni akan wannan matsala, wannan sulhun da ake cewa a yi, an ga kai ma kana goyon baya, yaya aka yi haka? Ni abin da nake faɗa wa mutane shine, idan kai kana da wata mafitar, ka kawo. Domin bana shekara 13 kenan an kasa ganin ƙarshen faɗan, wanda haka yana nuna ba a son fitinar ta ƙare ne. Wannan ita ce gaskiya. To tunda ba a so fitinar ta ƙare, kenan akwai lauje cikin me, cikin naɗi. To a yi sulhun a samu sauƙi ko a ci gaba a haka? Duk wanda ya ce maka kada a yi sulhu, to kuma bai baka wata mafita ba. Cewa ba a sulhu da ɗan ta'adda haka ne, cewa gwamnati ta tashi ta yi aikinta gaskiya ne. Inda sun yi aikinsu, an yi maganinsu, maganar sulhu ma za ta taso? Ai da ba za ta taso ba. Me ya janyo aka ce a yi sulhu? Gazawa ce. Wannan kalma jami'an tsaro ba su so mu ce an gaza. To mu kuma a ganin mu an gaza. Shekara 13 ai ba kwana 13 ba ne. Da fara ɗauke mutane wannan banditry, bana shekara 13. Idan abun ya bar hanyar Kaduna sai ya koma hanyar kaza, in ya bar kaza sai ya koma kaza. Duk wanda yake kallon irin su abin nan TVC News da sauran kafafe, mun ga abin da ya faru a Birnin Gwari. Irin wannan sulhun aka zo aka yi. Kasuwar Birnin Gwari kasuwa ce international market, kasuwa ce ta duniya, mutane na zuwa daga ƙasashe. Amma hanyar Birnin Gwari sai da ta koma sai a yi kwanaki baka ji ƙaran mota ta shiga ko ta fita ba. An daina bi, duk wanda ya san hanya ya sani, kwanaki. Amma yau cikin ikon Allah, kowa tunda aka yi sulhun nan ba a ƙara kama kowa ba, ba a ƙara kashe kowa ba. Kasuwa ta dawo, kiwo ya dawo, noma ya dawo, zumunci tsakanin Hausawa da Fulani gwargwado ya dawo. Ko wannan ta sai da nononta, wannan ya sai da saniyarsa, wannan ya siya ya tafi. Mu abin da muke fata, al'umma mu ta zauna lafiya. Zan ɗan yi referring ku, ku je ku saurari wani program da aka yi. Akwai wani matashi ɗan Kaduna da yake da wani gidan TV da ake ce Rigasa TV. Wannan Rigasa TV, ka je, an tattauna da wani mutum. Shi mutumin, lokacin da aka ce a ƙirƙiro ƙungiyar Hausawa zalla ta ƙabilanci, domin ƙabilanci ne. Su Fulani da aka ce an yi Miyetti Allah, na yi mana bayani a nan, an yi ne saboda mutane ne a warwatsa a cikin daji. Sai aka nemi shugabanninsu aka ce su yi ƙungiya, idan ana so a yi magana da su za a yi magana da su. A lokacin kuma babu wannan fitinar, ana zaune lafiya. Aka yi Miyetti Allah shekarun da yawa, duk wanda ya tashi nan ya san Miyetti Allah ta daɗe. To nan sai aka ce a yi wata ƙungiya ta ware Hausawa zalla. Muka ce a'a, wannan fatawar abin nan ce Kaltume Alumbe Jitami, arniyan nan ya abin nan sun ce yar Jigawa ce, kada a yi wannan abu. Shi wanda aka yi fira nan da shi a Rigasa TV, su suka kafa wannan ƙungiyar. Bayan sun kafa, aka ba shi shugaba, ko na Najeriya ne ko na Afirka ne, Hausawa. Da aka ba shi aka ci gaba da tafiya, sai ya gano ashe abin da shi yake zato ba haka ba ne. An ƙunso wani abu ne ake so a yi amfani da Hausawa a rikita arewacin Najeriya. Yanzu ya fita daga ciki kuma yana tona asirin abin da aka ƙunso.
Allah ya saka masa alkhairi. Mai son ƙarin bayani daga bakinsa ya je wannan Rigasa TV ya yi scrolling ya tabi har ya saurari wannan program. Dan Bahaushe yana cewa gani ya kori me? Ya kori ji. Kuma laisal khabaru kal ayan. Labari bai zama abin da ka gani. Abin da kullum muke gaya wa 'yan uwa shine mu yanzu mafita muke nema. Idan wani ya ce ba a sulhu, wallahi bai bata min rai ba, kuma bana jin zafinsa. Amma ni ba maganar nake so kai ta maimaitawa ba. Shin kana da wata mafita? Yanzu dai shi Malam Asadu Sunna mun ga mafitar da ya kawo. Zuwansa dajin nan ya dawo da mutum 32 wanda ƙila a iya yanka su ko a harbe su. Yanzu Allah ya taimaka ya karɓo su. Kuma kamar yadda ya faɗa, an ba da wani ɓangare na makami, kamar dai ana son a yi mai kai. Su ma ɓarayin dajin sun gaji da faɗan, su ba sun gaji. Ana ganewa? Yaƙi ba alheri ba ne. Idan ka ce ba za a yi sulhun ba, me kake da shi na mafita? Mu kawai abin da muke so, don Allah, in kana da wata mafita, banda zage-zage, banda cin mutuncin juna, in Allah ya baka wata mafita, ka ainihin zo da ita. Eh, jama'a, muna ganewa? Wanda Allah ya bashi mafita akan wannan fitina da ake arewacin Najeriya, don Allah ya kawo. Duk inda ka ji an ce ayi sulhu, to an ƙwari wani ne za a bashi haƙuri. Ƙa'idar sulhu kenan, sai an cuci wani an ce ya haƙuri kafin a yi me? A yi sulhu. In ba haka ba, sulhun bai yiwuwa. Wanda ya ce a yaƙi, ina goya mai baya a yi yaƙin, amma wa zai yaƙin? Akwai maganar da wallahi ba za ta faɗo a nan ba. Da za ta faɗo, wallahi da na faɗa muku. Duk wanda ya kalli abin da ake yi, in dai ka taɓa kallon wasan kwaikwayo, kai ka san akwai haka. Jami'an tsaronmu na Najeriya, duk Afirka ba kamar su, duk Afirka. Amma duk yadda ka kai jami'in tsaro, baka zuwa ka kama harbi sai an ce kai ne, kuma baka zuwa sai an ce kai me ka je. In aka ce ka dawo fa? An gane magana ko sai na kai ƙarshe? Wai me yasa abu kaza ka ce ayi kaza? Me yasa? Ana gane wannan? Kullum ina gaya wa mutane, yankunan da ake fitinan nan, ni ba yankin nan nake ba, amma da an ce an kashe mutum, hankali na sai ya tashi. Ana ganewa? Domin almuminu lil mumini kal bunyani yashuddu ba'dahu ba'da. Haka muminai suke. Allah ta'ala ya kawo mana zaman lafiya. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Duk wanda ya yi sallah ya sa abin nan cikin addu'a. Duk wanda ya yi azumi ya sa cikin addu'a. Duk wanda ya yi wata sadaka ko wani aiki ya yi tawassuli. Allah ya zaunar da mu lafiya. Waɗanda suke nufin mu da sharri, suna ta cinno mana fitina iri-iri, mu suna iya fin ƙarfin mu, amma ba su fi ƙarfin Allah ba. Ana ganewa? Mu haɗa su da Allah. Ana gane wannan? Duk abin da aka faɗa, ban zauna nan domin in kushe wani malami ko in faɗa abin da, ko in wautar da shi, ko in faɗa abin da ya faɗa ba haka ba ne. Da yawa na ji sun yi magana, wallahi abin da suka faɗa ba haka ba ne, kuma ni na san ba haka ba ne, amma ba buƙatar in zo nan in ce malam wane ya ce kaza ba haka ba ne. Ba buƙatar haka nan. Shi ma iya bakin fahimtarsa yake yi, duk da wurin bayanansa akwai kurakurai. Abin da suke cewa an yi kaza, to ba hakan ba ne. Yadda suke zato ba haka abin yake ba. Kuma yana da kyau kowa ya yi cikakken bincike a ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala: ya ku masu imani, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyan. Kowaye ya zo da labari, sai an yi bincike. An tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Allah ka gyara zuciyarmu. To za mu ɗora a wannan gaba ta biyu insha Allah ta'ala. Wa mimma yatarabba bihi al-imanu fi qulubi al-ikhwani, yana daga cikin abin da imani yake tarbiyyantuwa, imani yake samun ƙaruwa a cikin zukatan ƴan uwa, tadabburul qur'ani wa ahadithan nabiyyi alaihi salatu wassalam. Kula, bibiyar ma'anonin alƙur'ani, tadabburi, yin tunani, kai komo da zuciya akan al'amarin alƙur'ani. Muna ganewa ko? Tadabburi, ka tsaya kai tsam da ranka, wai wannan maganar da Allah ya faɗa, me Allah yake nufi da ita ne? Fa inna min sifatil mu'minina, yana daga cikin siffofin muminai, annahum yazdaduna imanan Bi sama'il qur'ani, su muminai suna ƙara imani ta hanyar sauraron alƙur'ani, wa tilawatihi, da tilawarsa. Muna gane wannan? Duk mumini idan yana karanta alƙur'ani yana ƙara imani. Daga cikin abin da yake taimakonka ka zauna lafiya a zuciyarka, kullum ka fara safiyarka da karatun alƙur'ani. Da gari ya waye, karka ce sai ka sauke alaramma. Izu ɗaya Allah ya baka iko, kai idan shafi ɗaya zaka iya, idan gajerar sura zaka iya, kana dawowa masallaci a gidanka ka karanta alƙur'ani, ko da ƙul huwallahu kaɗai ka samu dama. Ana ganewa? Idan za ka rufe daranka, ka rufe daranka da karatun alƙur'ani. Yadda ka san yabanya da ruwa, yadda ka san shuka da ruwa. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya mana bakan damiya, yace: "Iqra'ul qur'ana", ku karanta alqur'ani, fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabi. Alqur'ani zai zo ranar tashin alqiyama yana ceton ma'abota karanta shi. Alqur'ani yana yawo cikin mutane, ya nuna wannan ya ce zo mu je, ya nuna wannan ya ce zo mu je. Idan kaga an tsallake ka, baka cikin ma'abotan alqur'ani. Fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Annabi ya ce: "Iqra'u zahrawaini", ku karanta surorin da masu haske guda biyu, suratul baqara wa suratul Ali Imran, suratul baqara da Ali Imran. Fa innahuma ya'tiyani yawmal qiyamati ka'annahuma ghamamatani, ka'annahuma firqani min tayrin sawaf. Annabi ya ce ranar tashin alkiyama suratul baqara da suratu Ali Imran za su zo yadda ka san gizagizai. An san gizagizai, cloud kenan wannan ko yadda ka san garke ko ciri na tsuntsaye, suna inuwa ga ma'abota karanta su. Kowa yana rana, kai kuma kana cikin inuwar suratul baqara da suratu Ali Imran. Sai annabi ya sake keɓance suratul baqara da wata falala. Annabi ya ce: "Iqra'u suratul baqara", ku karanta suratul baqara, fa inna akhadhaha baraka, haddace ta albarka ne, wa tarkaha hasara, barinta baka haddace ba asara ce, nadama ne. Sai annabi ya ce: "Wala tastati'u hal batala." Kaga yan fira, yan zaman kashe wando, yan zaman dandali, yan zaman lido ba sa iya haddace suratul baqara. Shine Muawiya ya fassara ya ce balagani, ya ce fassara ta zo min ko bayani ya zo min, annal batalata as-sahara, abinda ake nufi da albatala sune as-sahara, yan hira, yan cika teburin mai shayi. Wala tastati'u hal batala. Jama'a, muna gane wannan ko? Don haka wanda ya karanta alqur'ani yana samun imani. To su muminai suna ƙara imani da me? Bi sama'il qur'ani wa tilawatihi, da sauraren karatun alqur'ani da ainihin tilawarsa. Idan aka ce sauraren alqur'ani, ya shafi na rediyo, ya shafi kowane ɓangare. Muna gane wannan ko? Idan aka samu gwanin tilawa daga cikin malaman nan namu na allo, malamanmu na tsangaya, wasu zaka ga karatun babu tajwidi, amma kai ka san ya bauta wa Qur'ani, kuma ya iya karanta Qur'ani, kuma ya samu Qur'ani, ya haddace Alqur'ani. Zuciyata ba ta min daɗi idan naga mutum yana sukar malaman tsangaya, ba na jin daɗi. Wato lokacin da aka koya musu Qur'anin, iya abin da aka koya musu kenan a lokacin, ba tajwidin. Inda an koya musu da tajwidin da sun iya. Illa dai laifinsu su kuma a yau sun ƙi karɓar tajwidin. Ai ba laifi ba ne, mutum nawa ne ya je ya haɗa tajwidin ya iya? Idan aka samu gwanin Ƙur'ani yana karanta shi, wallahi abun gwanin sha'awa. Akwai waɗanda Allah ya ba su alƙur'ani, kuma ko da ba ka da shi ana karanta shi kana saurare, to kana daidai da mai karanta shi wajen lada. Kun yi musharaka wajen mai wajen lada. Haka nan islamiyoyi, inda zaka ga yara sun taru suna karanta qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Yawan maimaita qul huwallahu yutfi'u ghadabar rabb.
Yana bishe ko yana saukar da fushin Allah. Jama'a, muna gane wannan? Don haka waɗannan makarantu da ake kafawa nan da can ana karanta Alƙur'ani ba ƙaramin alkhairi ba ne. Muna ganewa? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa man qara alqur'ana, wanda ya karanta Alqur'ani, wa amila bima fihi, ya aiki da abin da ke cikin sa, albasallahu walidayhi tajan yawmal qiyamah. Ranar lahira Allah zai sanya wa iyayensa kambi kan sarauta na zinari, crown, a girmama iyayensa suna zaune a kujera. Har Annabi ya ce, fama balukum billazi amila biha, me ya zatan ku da wanda shi ya karanta Qur'ani yayi aiki da shi? Me ya tsammanin ku? Jama'a, muna gane wannan? Da haka wanda ya karanta Alqur'ani yayi aiki da Alqur'ani, ranar tashin alkiyama iyayensa ma za su ci arzikinsa. In za ka biya kuɗin islamiyya, ka riƙa biya, ba asara fi duniya wal akhirah, ba asara. Kawai ka biya kuɗin makaranta. Allah ka gyara zuciyarmu. To dai su muminai suna ƙaruwa da sauraron Alƙur'ani wa tilawatihi, da tilawarsa. Allah ta'ala ya ce innamal mu'minuna, kadai waɗanda suke muminai masu imani, allazina idza zukira Allah, su ne waɗanda idan aka ambaci Allah, wajilat qulubuhum, sai zukatansu su girgiza. Ambaton Allah nan idan aka karanta Alƙur'ani. Malam, wasu ayoyin idan ana karanta su, duk yadda ka kai da ƙeƙashewar zuciya, sai jikinka ya faɗa maka lalle ana magana, kuma ka san mai maganan nan Allah ne. Ko da zuciyar bawa ta ƙeƙashe, sai ya san eh, ana magana. Abin da yasa ake karanta Alƙur'ani mu tashi a wurin ba tasiri, to ai babu abin da muka sani na ma'anarsa. Amma wanda ya san ma'ana Alƙur'ani, ko tahajjudi ake baya gajiya, saboda shi yana karɓan saƙo daga wurin Allah. Shi kuma wanda yake dundum, to dai yana jin an ƙi a yi ruku'u. Haji bambancin, saboda mai bai ganewa. Don haka Allah ta'ala ya ce wajilat qulubuhum, zukatansu kan raurawa. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, idan ana karanta musu ayoyinsa, zadatuhum imanan, sai ayoyin su ƙara musu imani. Kenan Alƙur'ani yana ƙara mai imani. Kuma a wannan aya ta nuna imani yana mai, yana ƙaruwa. Idan ko yana ƙaruwa, zai iya yin mai, zai iya ragu. Duk abin da ya ƙaru yake ɗaukar ƙaruwa, to dole yana ɗaukar mai raguwa. Ba cewa ƙaruwa kada yake, a'a, tunda yana ƙaruwa to yana raguwa. Shi yasa Allah ya ce zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma ga ubangijinsu kadai suke dogara. A wata ayar Allah ta'ala ya ce wa idza ma unzilat suratu, idan aka saukar da wata sura, nan ana maganan yan gari, ai kun gane su, munafikai. A yawa, eh, ba su ne yan gari ba? Yawa, ai in ka ji ana yan gari, munafikai kenan. Eh, ba su ne suka cewa Annabi baƙo ba? Ai wannan siffar, ɗaukar siffar ce ma wani baƙo, aro kai daga munafukai. Gara ma ka daina. Yaushe ne na je wata unguwa nan kusa da Abuja, na ga wasu na rigima su biyu. Wani yana ce mu, kai ba bako ba ne, yaushe ka zo? Shi kuma ɗayan yana cewa kai ma baƙon safe ne ya sauƙi na yamma. An lura? Yauwa, kai ma baƙon safe ne, bi ma'ana ka dai riga ni zuwa, ni da kai duk menene? Baƙin ne. Yanzu waye ba baƙo ba a duniya? Ba ka ji ana rai baƙon me? Rai baƙon duniya, ba haka ake sha ba? Kamar ka sha ba kanka ruwa. Eh, wanda kafirai suka ce me? La yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal. Suka ce za a fitar da, za a ware kaskantattu, suna nufin Annabi da sahabbansa, za a cire 'yan gari. To waɗannan munafukai, wa minhum man yastami'u ilayka ne, daga cikin su akwai wanda yake zuwa har majalisinka ya Rasulullah ya saurare ka. Hatta idza kharaju min indika, har sai sun bar majalisin, qalu mai, sai su ce ma za qala anifa, yanzu kuma me ya faɗa? Dan ɗazu mun ji ya ce wai ya je Baitul Maqdis, Yanda kafirai ke ƙaryata annabi, haka munafukai ke ƙaryata annabi. Sai dai wancan a bayyane yake ƙaryata annabi, wannan a ɓoye yake ƙaryata annabi, amma yana ƙaryata annabi. An fahimta ai? Eh, wai annabin naku ya ce za a ci fadar Kisra da yaƙi, har ma a ɗebo gwalagwalansa a kawo. Mutumin da a Makka ma ɓoye-ɓoye yake yi, ya samu ya tsallako Madina, ya samu mafaka, yanzu shine zai yi kaza. Shi kullum munafiki abin da kuka gina ya rusa. Ana ganewa? Yawwa, in ma ka saba da munafukai, in ba su ma baka jin daɗin aiki. An karanta mana wannan littafin can wajen malam, 50 alamatu lil munafiqin, alamomi 50 na munafukai. Malam ana karatu kowa kanshi na ƙasa, kar ka ɗago kai ta bayyana kamar kai, saboda karatu ne ake na gaske kuma na gaskiya, sai kowa yana jin kamar da shi ake, kuma wannan karatun shi ke gyara mutane. An fahimta? Amma karatu ana tsoron kada a yi, saboda kada suwa da su je su ce masu na an taɓa ku, ku sa a daina karatu. Ko ba haka ba? Ku sa a daina karatun nan, an taɓa ku, da ku ake. Wanda ma ce an taɓa ƙungiyar ku. Idan kai kayi ƙungiya ka je kawo mutane wa'azi, ina laifi kai ma a yi ƙungiya ya maka wa'azi? Akwai laifi? Abin da zai kashe mu shine mu daina wa juna wa'azi. Umar dan Khattabi, Allah ya kara masa yadda, yace la khaira fikum in lam taquluha. Umar yace ba ku da alheri, ba ku da amfani idan ba ku faɗa min gaskiya ba. Sannan ni kuma, mu kuma ba mu da amfani in ba mu karɓi gaskiya ba. Muna ganewa? Ba mu da amfani in ba mu karɓi gaskiya ba. To wannan yasa ake samun ƙwarin gwiwa. Ko shugaba ne in ya buɗe ƙofa a zo a gaya mai gaskiya, za a gaya mai. Idan ya kulle ƙofa za a bar shi a koma gefe ana mai gunaguni. Ba haka abin yake faruwa ba? Muna fahimtar kadiya? Duk kun karanta a nan a cikin suwar Sa'id ibn Amir al-Jumahi. Ai kaga takanas yaro ne, wato matashi da ake ganin bai shekara 20 ba ma, amma ya shigo fadan Umar dan Khattabi dangas, yace ya kai Umar dan Khattabi, ina maka wa'azi an takhsha Allah fi nasi, ka ji tsoron Allah game da haƙƙin mutane, wala takhsha nasa fillah, kada ka ji tsoron mutane game da wata doka ta Allah. Ka gana akwai darasi, ya nuna ma ana wa shugaba wa'azi, amma ana zuwa a same shi a ina? A inda yake. Idan yanzu gwamna ko shugaban ƙasa ko wani ya buɗe ƙofa a mai wa'azi, ba za mu zo nan mu faɗa ba, amma in ya toshe ya sa dogarai, sai mu faɗa a nan, su dogaran sai su kai mai. An gane karatu? Shikenan. Eh, mun yi haka da wani sanata a satin nan. Ya kira bugu ɗaya, ina kallon wayar na ki ɗauka. Ya sake kira na ki ɗauka. Na uku dai da na sai na ɗauka. Ce to matsalar ku a wurinmu shine idan abu ya taso muna son bayani a wurinku, idan mun kira ku ba ku ɗauka, in mun yi text ba ku reply. Ba kowa bane yake buƙatar sadaka. Ni ba ni da abin da nake so a wurinka, ba ni da abin da nake so a wurinka. Yadda kake kira na ka ce malamai su gyara kaza, su yi kaza, ga shawarar ku, ga kaza, in saurare ka, ni ma in na kira ka saurare ni. Kaga yanzu muna alaka ta mutunta juna. Amma idan kai zaka kira ni, ni ba zan kira ka ba, kenan na zama yaronka. Ni kun ba yaronka bane, mutum ne mai zaman kanshi. Ni tun da na tashi independent ne. Shi yasa na yi sana'a da wallahi ban iya kididdige ta, sai dai na zo na ta rubuto abin da zan iya tunawa, saboda kawai in zama independent. Shi yasa nake sana'a. Tunda in yanzu da wani abu yake bani, ban iya faɗin haka. To bai ban ko kwabo. Na ce mishi to lallai in dai zan ci gaba da kira baka ɗauka, to haka wayar ka za ta ta ringing man ɗagawa. Ba shine ba? Wallahi nakan faɗi wannan ne, babi shine na babin adalci. Gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule, AA Sule, shi ko bai wadda Allah ya masa, ban san wani wanda ake ma waya nan da nan ya ɗauka kamar shi ba, ko aƙalla dai ni. An fahimta? In ka kira shi zai ɗauka, in ma emergency ne kaga ai zai ɗauka.
Gwamnan Nasarawa AA Sule, in ka mai text, da wuya ya awa 1 bai ma reply ba. Jama'a, muna gane wannan? To alaƙar ta tsaya haka, inda wani koke ka isan masa, kuma ana isan masu abin da za a iya. Ba dole ba ne in kai wa shugaba wa'azi fa ya abin da kake so. Wannan kuma ba aikin malami ba ne. Lasta alaihim bi musaitir. Kai iya naka ka isar. Kuma ko malamanmu da kuke ta aibatawa na ƙungiya, wallahi suna gaya wa shugabanni gaskiya. Wallahi suna yi iya abin da za su iya. Amma da yake ba ku san sun yi ba, sai ku koma gefe ko da aibata su, ai malamai sun zama malaman gwamnati, ba sa faɗin gaskiya. Suna faɗe, amma ba a iya tilasta mai mulki. Sa'idu bin Amir da ya zo, ba wa'azi yawa Umar ba? Ya ce, ina ma wasiya an taksha Allah fin nasi wala taksha nasa fillah. Bayan ya gama, daga cikin abin da yake gama wa Allah yukhalifa qawluka fi'lak, ya gaggaya mai duk maganganu. Umar ɗan Khattab ya ce, madalla da irin waɗannan matasan da za su zo su faɗa mana gaskiya. Don haka Sa'idu, ina ma godiya da wa'azi. Ya tashi zai tafi, ce, a'a, dama ina neman mutane irin ka in naɗa su gwamna, to yanzu Allah ya kawo ka. Ya ce, ya kai Umar ɗan Khattabi, ina haɗa ka da Allah, Allah taftinni, kar ka fitine ni. Umar ya ce, fitina? Jaha kaɗai zan baka kana kiran shi fitina? Wada'atum alayya hadha al-amra thumma takhallaytum anni. Ku jibga mun shugabancin musulmin duniya, ku watse ku ban wuri. Wallahi baka isa ba sai kai gwamna. Kuma ya ɗauke shi ya ɗora shi gwamna, kuma bai ba shi kunya ba. Shine gwamnan da aka ce a rubuto sunan talakawa ko? Aka ce fulanun faqirun, fulanun faqirun, wa Sa'id ibn Amir shi ma talaka ne, gwamnan su talaka ne. Umar ya ce, waye kuma Sa'idu dan Amir? Dan akwai mamaki a ce gwamna talaka. Suka ce, wali na gwamnan mu. Wa innahu latamurru alaihi al-ayyamu tiwal duna an tuqada fi baitihi naru. Kwanaki na wucewa, ga kuɗin gwamnati a asusun gwamnati, amma kwanaki su wuce gidansa ba ɗora tukunya ba, saboda kuɗin al'umma ne ba nashi ba. Umar ɗan Khattabi ya fashe da kuka, ya ɗauki naira dinari 1000 ya bashi. Dinari 1000, ka je ka lissafa kamar 600,000 so 1000 ka gani nawa ne. Rubu dinari sadaki ma yanzu nawa ne? To ka yi so huɗu, sannan ka yi so 1000. Ana gane ba? Ya ɗauka ya bashi. Da aka bashi nan ma bai karɓa ba. Ba ya da wato kullum wallahi tarbiyya da kuke ganin ta ko abin da muke buƙata kenan. Tarbiyya, mu zama mutanen kirki, zuciyarmu ta yi kyau, mu yi ƙoƙari zuciyarmu ta gyaru. Jama'a, muna fahimta? Saboda zuciyarmu akwai ƙaiƙayi, akwai tsatsa. Alƙur'ani idan ana karantawa masu imani yana ƙara musu imani. Wa idza ma unzilat suratun, idan Allah ya saukar da wata sura, faminhum, daga cikin su suwa munafukai, akwai mai cewa ayyukum zadatu hadhihi imana, wai cikin ku waye ayan nan ta ƙara mai imani? Fa ammal ladhina amanu, su kaga masu imani, fa zadatuhum imanan, ayat sai ta ƙara musu imani, wa hum yastabshirun, kaga suna bishara wa juna, kai alhamdulillah, waɗannan sabbin ayoyi, kaji abin da Allah ya faɗa, alhamdulillah. Masu imani suna jin daɗi, Allah ya saukar da sabbin dokoki. Munafukai kuma kamar su mutu, an hana su yin munafunci, an hana su abin da suke yi. To kaji ai kamar na faɗin Allah waccan aya, huwa allazi anzala sakinata fi qulubil mu'minina, Allah shi ya saukar da natsuwa a zukatan mu'minai, liyazdadu imanan ma'a imanihim, dan su ƙara imani tare da imaninsu. Walidha naddabana Allahu azza wa jalla ila qira'ati alqur'ani wa sama'ihi. Dan haka Allah ta'ala ya hore mu da yawan karanta alqur'ani da sauraronsa, wa tadabburihi, da lura da ma'anoninsa. Lura da me? Ma'anoninsa. Duk wanda ya fahimci qul huwallahu ahad, ba yadda za a je wurin boka. Ya zauna ya gane qul huwallahu ahad, Ba huwallahu wahid ba, a'a, ahad. Kalmar da ita haka take, ita kadai, ɗayan ɗaya. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, Allah wanda ake nufinsa da dukkan bukatu, dukkan abin da ake so. Lam yalid wa lam yulad, Allah bai haifa ba, ba a haife shi ba. Eh, idan ba Allah ba, waye zaka kawo haka? Walam yakul lahu kufuwan ahad, ba wanda yake daidai da Allah ko tamka daidai shi, babu. Wanda ya fahimci qul a'udhu bi rabbil falaq, da wuya ya je gidan boka. Matsalar shine alƙur'anin ne tare da mu, amma ba mu gane abin da ke tare da shi ba. Ana gane wannan? Yawwa, shi yasa za ga mutum dan musabaka ne ma, yayi nan addini, yayi nan. Gaskiyar magana kenan. Kawai a gyara, za a gyara, a riƙa tafiya da abin tare da me? Tarbiyya. Sahabbai suka ce annabi ya kasance yana karantar da mu aya 10, sai mun iya su, mun haddace, mun yi aiki, sai ya kara mana. Yanzu ko ba sai ka ga a unguwa ɗaya ana sauka wuri 10. To ai saukar kaɗai ake yi. Eh, saukar kaɗai ake yi, ba dai sauke-sauke ba ne. Ka rasa abin da aka sauke, ka rasa abin da ya canja. Yaro ɗan ƙarami ka ce ya sauke ƙur'ani, ka dube shi sama da ƙasa ka ga babu alƙur'ani, ko aya ɗaya bata nuna wannan yaron yana da bambanci da wanda bai sauke ɗin ba. Sai ka rasa saukewa yayi ko sauke shi akai. Kuma malamai, ustazai, wallahi sai an nemi sana'a. Iyayen yara baƙin ciki bai bari su baku kuɗi. In dai kai ustazu ne, malamin islamiyya, baƙin cikin iyaye, musamman ma in kana goge hularka, kana wanke ta, kana kyalli-kyalli ɗin nan, ba su baka ko sisi, saboda suna baƙin ciki ka ci gaba. Da haka ka nemi sana'a, ka haɗa, ka koyar saboda Allah, ba dan abin da ake baka ba, sannan kuma a ganka cikin rufin asiri. An fahimta ai? Yawwa, kallon da kyau. Ni ba zuwa na yi koyarwa islamiyya ba. Wallahi ina ɗalibi a aji aka ɗaukan aka ban aji. Ina ɗalibi a aji aka ɗauke ni aka bani aji. Kawai na samu kaina koyarwa islamiyya ne. Kun ba aikin da na fi shan wuya irinsa. Don haka shekarun da na yi ina yinsa, koyarwa iri-iri, to ya sa gwargwado ba irin mutumin da ban gani ba. Na ga na ƙwarai, na ga na banza. An bayyana ai? Kana koyar da ɗan mutum yana jin haushinka, sai cikin Hausa Fulani. Ka ba ɗan shi ƙur'ani, ka ba shi sunna, ka ba shi tarbiyya, shi kuma ya ƙulla maka sharri. A to nawa akai? Illa dai wa inna fawqahum qahiruna. E, kullun inna fawqahum qahirun. Dole ustazu sama yake da kai. Allah ka gyara zuciyarmu. Wani yaro na gani cikin yaran da na koyar a garin nan, na gan shi haka na ce, "Kai, waye wannan?" Sai da na daga kai na kalle, yayi doguwa, ya tsawo abin shi. Yara ƙanana haka, wasu gaban mu aka haife su. Ka gani haka ustazu sai da sana'a. Eh, to kaji, eh, ustazu bawan Allah ya koyar da yarinya ta yi karatu ta iya, yana gani a aurawa mai kuɗi, shi a bashi, a ƙyale shi gefe guda, bi imanihi wa nisfi saqihi. Ko ba ga imani, ga nisfu saqi, ga asuwaki, duka sunna ya riƙe, amma an hana shi yadda ya koyar saboda ba ya da abincin da zai bata. Ana ganewa? Shi yasa a matsayinka na malamin islamiyya mara kwabo, wannan ustaziyar da ta yadda ta aure ka, e, tun kana ustazunka, idan Allah ya fattaha maka, kar ka manta da ita, kuma kar ka wulaƙanta ta. Ana ganewa? Yawwa, ka san wadda ta yi kundun bala ta aure ka kana ustazu, ba ka da komai sai nisfu sak da asuwaki da kutayibat, ko ba haka ba? Wannan ita ce taka. Eh, akwai waɗanda suka hango ka fara kyalli suka ga ka cancanta. Waɗannan 'yan daga baya kenan, ready made. Eh, ka riga ka zama ready made ko? Allah ya gyara zuciyarmu. So don haka 'yan uwa, karanta Qur'ani da lura da abin da ya zo da shi, Kamar yadda Allah ta'ala ya ce, afala yatadabbaruna alquran, shin ba sa yi lura ba da ma'anonin alqur'ani? Walau kana min indi ghairillahi, da alqur'anin nan daga wurin wani Allah ya zo, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, da sun samu saɓani mai yawa a cikin sa. Da qur'ani ba daga Allah ba ne, yanda Bible yake bugun juna, haka alqur'ani zai koma yana bugun juna jama'a. Littafan da ba qur'ani ba, can a faɗa, can a soke. Da za ka karanta dokan Najeriya a hankali a natse, sai ka ga wani wuri na ƙaryata wani wuri. Amma alƙur'ani fa babu wannan. Walau kana min inda ghairillahi lawajadu fi ikhtilafan kathira. Qala al-allamatu Sa'adi, wannan a Sheikh Muhammad Nasir Abdurrahman, afwan, Abdurrahman ibn Nasir Sa'adi, mai Tafsirul Karim Rahman fi tafsiri Kalam al-Mannan, yake cewa innal mudabbira, wanda yake tadabburi, la yazalu yastafidu min ulumil Qur'an, ba zai gushe ba yana amfana da ilmummuka na alqur'ani, yana amfanuwa wa ma'arifihi, da sane-sanen abin da yake cikin alqur'ani, ma yazdadu bihi imanan, abin da zai sa ya ƙara imani. Wa kadhalika idza nazarna fi intizamihi wa ihkamihi, idan muka lura da yadda tsarin Qur'ani yake, da yadda Allah ta'ala ya jera shi, wa annahu yusaddiqu ba'dahu ba'da, alqur'ani sashin sa na gaskata sashi, wa yuwafiqu ba'dahu ba'da, wani ɓangare yana dacewa da wani ɓangare. Muna gane wannan? Alqur'ani ne kadai littafin da yake haka duk duniya, ɓangare na gaskata ɓangare, sashinsa kuma yana ainihin dacewa da sashi. Haka qur'ani yake, laysa fihi tanaqudun wala ikhtilafun. A cikin alqur'ani babu tufka da warwara, haka nan babu saɓani. To kaji, tayaqqana annahu, to daga nan ne idan kayi wannan bibiya zaka samu yaƙini da tabbas cewa shi alqur'ani la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi. Ana ganewa? Ƙarya, abin da ba daidai ba, baya shiga alqur'ani ta gabansa, wala min khalfihi, ko ta bayansa. Shi alqur'ani tanzilun min hakimin hamid. Muna gane wannan? Haka alqur'ani yake, la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Shi yasa Allah ya sauƙaƙa haddasa, wala qad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min muddakir. Sauƙi garai, me yasa? Da zaran na kauce na cire harafi za ku gano ni. Alqur'ani kaɗai ke da wannan. Ina kaucewa na faɗa abin da ba haka yake ba a ƙur'ani, za a ce ayan nan ba haka take ba, saboda kusan kowa ya iya abin da ya iya. Muna fahimtar wannan? Kowa ya san abin da ya sani. So don haka shi wannan littafin Allah alƙur'ani, la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Ƙarin fahimta wannan aya, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce mu muka saukar da alƙur'ani kuma mu za mu tsare alƙur'ani. Ana gane wannan ko? Wa annahu law kana min indi ghairi llahi, da ƙur'ani daga wurin wani Allah yake, lawajadu fihi min at-tanaqudi wal ikhtilafi umuran kathira, da an samu a ciki na kwance-kwancen juna, at-tanaqud, tufka da warwara, wal ikhtilaf, da saɓani, can ya saba wa can, can ya saba wa can, za a samu al'amari kabiran mai girman gaske. Allah ta'ala ya ce afala yatadabbaruna alquran walau kana min inda ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Wa hadha min a'zami muqawwimatil imani, wannan yana daga cikin mafi girman abin da yake ƙarfafa imani. Yuqawwihi min wujuhin kathira, yana ƙarfafa imani ta fiskoki da dama. Fal mu'minu, shi ko mumini, bi mujarradi ma yatlu ayatin lahi, yana da zaran ya karanta ayoyin Allah, wa ya arifa ma rakiba alaihi min al akhbari sadiqa, ya gano abin da ya ɗoru akan wannan ayoyin na labarai na gaskiya. Malam, wani labarin sai alqur'ani, idan ba alqur'ani ba, ba inda zaka samu. To kaji, da kaga mutum ya zo yana taƙama, yana baza wani shi wani menene capacity, yawa yana yi shi kaza ne. Malam, da ka duba, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min me.
Mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin linubayyana lakum. Allah ya ce, ya ku mutane, mu ne muka halice ku, canja hanya halitta ku ta koma maniyi, kai faɗan maniyi ne. Summa min alaqatin, muka maida ku gudan jini. Summa min mudgatin, muka maida ku gudan tsoka. Mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa, wadda aka halice ta da wadda ba a yi ba. Daga ƙarshe Allah ya ce, fa minkum man yatawaffa, cikin ku akwai wanda Allah ke ɗaukar ransa da wuri. Wa minkum man yuraddu ila arzalil umuri, akwai wanda Allah zai bashe je mafi kaskancin rayuwa, ya tsufa tukub, ya damu mutane. Wannan fa shine mutum. Kaji yadda kake, duk marhala halittarka Allah ya faɗa. Annabi ya fassara ya ce, inna ahadakum, ɗayan ku, yujma'u khalquhu fi batni ummihi, Allah yana tattara halittarsa cikin cikin mahaifiyarsa, 40 yawman nutfatan, kwana 40 yana mani. Thumma yakunu alaqatan mithla zalika, ya zama tsoka a gudan jini na kwana 40. Thumma yakunu mudghatan mithla zalika, ya zama tsoka na kwana 40. Thumma yusalu ilaihi almalaku, a tura masa mala'ika, fayunfakhu fihi ruha, ya hura masa rai, bi katbi rizqihi, wa yu'maru bi arba'i kalimatin, ya umarce shi da kalmomi guda huɗu, bi katbi rizqihi, da rubuta arzikinsa, wa ajalihi, da ajalinsa, wa amalihi, da aikinsa, wa shaqiyyun aw sa'idun, fa minhum shaqiyyun wa sa'id, wa shaqiyyun aw sa'idun. Duk fa an yi, duk an yi. Wannan littafi sharhi na arba'una hadith, ai subhanallahi, ya gudu, na Ibnu Rajab al-Hanbali, yake kawo hadisin Aliyu dan Abi Talib. Wani mutum ya ce, ya Rasulullah, an riga an rubuta mutum shaqiyun ne aw sa'id, afala nattakilu ala kitabina wa nadawul amal? Kawai ba za mu dogara ba tun da an riga rubuta, mu daina wani aiki, ba sallah ba komai, kawai mu zauna mu jira abin da aka rubuta, da inda ka ga kanka kawai ka tafi can. Sai annabi ya ce, a'a, i'malu, ku je ku yi aiki, fa kullum muyassarun lima khuliqa lah, kowa ana datar da shi zuwa ga abin da aka halice shi domin sa. Fa amma Ahlus sa'ada, kaga masu rabo, fa yuyassiruna li amali ahli sa'ada, Allah zai sauƙaƙa musu aiki irin na masu rabo. Bai jin wuya azumi, bai jin wuya qiyamul layli, bai jin wuya sadaka, bai jin wuya zuwa karatu, bai jin wuya addini. Fa yuyassiruna li amali ahli sa'ada. Wa amma ahli shaqawa, wanda suke tababbu, fa yuyassiruna li amali ahli shaqawa, sai a sauƙaƙa musu aikin tababbu. Duk wani aikin shirme na ɓata kuɗi da ɓata lokaci da ɓata mutunci, bai ganin wuyar shi. Haka ake. Allah ka sa muna cikin masu rabo. So don haka Alƙur'ani littafi ne na Allah wanda babu tanakudi a ciki. Wannan zai ƙara bawa imani ta fuskoki da dama, musamman ya ji labari na gaskiya, wala hakamul hasana, da hukunce hukunce kyawawa, wanda ya hasulu lahu min umuril imani khairun kabirun, wanda zai samu lamarin imani alkhairi mai yawa. Fa kaifa idza ahsana ta'ammulahu? To yaya labari idan mutum ya kyautata ta'ammuli da Alqur'ani, wa fahima maqasidahu, ya fahimci manufan Alqur'ani, wa asrarahu, ya fahimci sirrorin Alqur'ani. Ana ganewa? Wannan yasa 'yan tatsi ne suke bacewa. 'Yan tatsi ne, 'yan ƙalaƙato suna buƙatar su zauna a karantar da su ma'ana Alƙur'ani. Shi ɗan tatsi ne, abin da ya damai ku zo kuna magana, in baka taka mai burki ba, sai ya ta kawo maka ayoyi da wanda suka yi munasaba da magana ku da ma wanda ba su yi munasaba da magana ba, ya ta karatu kawai haka barkatai. Ai dole ka dakatar da shi, ka ce, kai, dakata, mu yi maganar ilimi. Alƙur'ani gashi ka san shi, na san shi, yanzu muna so me Allah yake nufi. Domin Allah cikin Alƙur'ani ya ce, innaka la tahdi man ahbabta, lallai kai Annabi Muhammadu baka shirye da wanda ka so, walakin Allah yahdi man yasha, Allah ke shirye da wanda ya so. Wani wuri kuma Allah ya ce, wa innaka latahdi, lallai kai ɗin nan kana shiryawa. Yaya, wace aya ce gaskiya? Yanzu annabi yana shiryawa ko bai shiryawa? Yana shiryawa, kuma an ce la tahdi man ahbabta. Yaya za a yi? Ashe dole ɗan tatsi ne ka natsu amma darasi. Na ga ɗaya daga cikin manyan malamanmu, Sheikh Lawal Triumph, Allah ya ƙara masa albarka, na ga yana taiwa masussuka darasi ba dare ba rana. Masussuka ya sussuku, yana karɓar darasi. Wato matsalar 'yan tatsi ne, 'yan ƙalaƙato, wallahi malam, ba su fahimci ma'anonin Alƙur'anin ba. Tausayin da zaka tausa, ba su fahimci Alƙur'anin ba.
Shi yasa shi Alƙur'ani akwai buƙatar ka fahimci me ake nufi. Idan baka fahimci abin da ake nufi ba, to sai ka fada cikin ruɗani. Hatta abin da Allah ya magana akan kalala a wajen gado, kalala kala biyu ce. Wannan aya ta farko da aka yi magana kalala, kalalar daban da waccan da aka yi bayani a ƙarshen sura. Sannan cikin Alƙur'ani akwai annasikh wal mansukh. Akwai wanda aka yi nusukun tilawarsa amma hukuncinsa yana nan. Akwai wanda tilawar tana nan amma an yi nusukun hukuncin. In ba haka ba za a samu mai ainihin tanakudi, kuma shi an ce babu tanakudin. Amma suna ta ɗiban mutane saboda magana suke da molanka, sai mutum zai ɗauko hadisin da ko larabcin hadisin bai gane ba. Idan ba natsuwa suke ba, ko tattauna da su za ka yi, ba su da daɗin tattaunawa saboda ba su natsuwa. Sai ka natsu ne za ka fahimci me ake magana. To su kuma 'yan hayaniya ne, haka suke. Allah shiga da zuciyarmu. So don haka yana daga cikin abin da yake ƙarfafa imanin bawa yawan karanta Alƙur'ani da saninsa, musamman in ka ji labarin gaskiya, wanda hakan zai ƙara ma imani a cikin zuciya. Idan mutum ya kyautata lura da ma'anonin, ya fahimci maqasid, manufa da ake nufi da ayoyin Allah ɗin nan da sirrorin nan, ya gane. Walihaza kana almu'minuna alkamilu, da wannan ne mu'minai kammalallu masu cikakken imani zaka suna cewa: "Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum." Wannan fa musulmai ne, mu'minai ne, amma ana cewa "Aminu bi rabbikum, ya ayyuhal ladzina amanu aminu." Haka Allah ya ce ba? To an aminu bi rabbikum, ku yi imani da ubangijin ku. Fa amanna, sai muka yi imani. Rabbana, to wannan mun karanta. Wa kadhalika ma'rifatu ahadithin nabi sallallahu alaihi wa sallama, sanin hadisan manzon Allah, wa ma tad'u ilaihi min wato min ko min ulumil imani wa amalihi, da abin da hadisan ke kira zuwa gare shi na ayyukan imani da ainihin ilmummuka na imani. Wa kulluha min muhassalatil imani wa muqawwimatihi. Duka wannan yana daga cikin abin da yake samar da imani, ya karfafi imani. Da za a yi majalisi kullum a riƙa zuwa ana karanta hadisi ɗaya, to wanda yake zuwa majalisin nan ya saba da wanda baya zuwa, imanin su ba zai zama ɗaya ba, domin shi wannan yana jaddada imani. Misali, hadisin da Annabi ya ce: "La tahasadu, kar ku yi juna hasada, wala tabaghadu, kar ku ƙi juna, wala tadabaru, kar ku juya wa juna baya, wa kunu ibadallahi ikhwana." Irin waɗannan hadisan suna ƙara maka me? Suna ƙara maka imani. Suna da yawa hadisan, ga sunan. Idan kana yawan jin maganar manzon Allah, zaka ƙara imani, zaka ƙara azama. Muna gane wannan ko? Akwai abubuwa da yawa a cikin Alƙur'ani na ƙara imani, akwai abubuwa a cikin sunnar Manzon Allah na ƙara imani idan kana saurare. Fa kullama izdada al-abdu ma'rifatan bi kitabillahi azza wa jalla, a duk lokacin da bawa ya ƙara ilimi wurin sanin Alƙur'ani, wa sunnati rasulihi, da sunnar manzansa sallallahu alaihi wa sallam, izdada al-abdu imanan wa yaqinan, bawa sai ya ƙara imani kuma ya ƙara samun tabbas, ya samu yaƙini. Fatadabburu lil qur'ani, lura da ma'anonin Alƙur'ani, ya ku ƴan uwa, min a'zami turuqi, yana daga cikin mafiya girman hanyoyi, wal wasa'ili, da ainihin hanyoyi dai, aljaliyati lil imani, waɗanda suke kawo imani. Sanin Alƙur'ani, sanin sunnan manzon Allah yana ƙara imani. Wal muqawwimatu lahu, yana daga cikin abin da ke ƙarfafa imani. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa: kitabun, shi Alqur'ani kenan, kaga sai kawo shi na kira. Kitabun, wani littafi ne, anzalnahu ilaika, muka sauke maka shi, mubarakun, mai albarka. Kamar ka ce, dan me ka sauke shi Allah? Yace liyadabbaru ayatihi, dan su lura da ayoyinsa, wali yatadhakkara ulul albab, haka nan waɗanda suke ma'abota hankali su yi tunani. Fastikhraju barakatil qur'ani, fitar da albarka ta Alqur'ani, allati min ahammiha, wanda yana daga cikin mafi mahimmancin ta, usulul imani, samuwar imani. Albarka Alqur'ani ne ya ƙara maka imani, wanda sabilahu wa tariqahu tadabburi ayatihi, To kuma hanyar samuwar imanin, bagiran da imanin ya biyo shine tadabburu ayatihi, lura da ayoyin Allah, wa ta'ammuluha, da kula da abin da ke ɗauke da shi na sako. Kama zakara, kamar yadda ya ambata, anna tadabburahu, lura da ma'ana alqur'ani, yuqiful jahida an juhudihi, wannan yana dakatar da mai musu daga musunsa. Duk mutumin da yake musun alqur'ani, idan Allah ya haɗa shi da gwanin tafsiri ya fassara masa alƙur'anin ya ji, malam zai sakko daga musun nan ya dawo ya yi imani. Ana ganewa ai? Yawwa. Shi yasa za ga mutum ɗaya ya je farauta ya dawo da mutane. Mu fa ba mu ɗauki shigo da mutane musulunci aikinmu ba, amma waɗanda suka gabace mutum zai fita sai ya dawo da wasu sun yi imani, har ya sa su a musulunci. Yanzu a tambaye ka, mutum nawa ka musuluntar, mutum nawa ka kawo musulunci? Wa yamna'ul mu'tadi ala ad-din min i'tida'ihi. Sanin ma'ana alqur'ani yana hana mai son yi wa addini ta'addanci ya mai ta'addanci, zai hana shi. Duk abin da ka gani alqur'ani akwai buƙatar ka fahimci shi. Ana ganewa? Shi yasa ina mamakin ƴan ƙalaƙato, mamakin da suke bani, ku dai ba Larabawa ba, baƙiƙirin da ku, ga harshen kuma da tauri, ba abin nan kuka fahimta ba, amma ai ta fama da ku. Larabawa fa Allah ta'ala ya sauke waccan aya, abin nan, allan yahur. Me farkon aya? Innahu zanna allan yahur. Annabi da ya karanta musu, Larabawa ne, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, suka ce to mun kusa mu ji kunya, wannan dai Muhammadu gaban mu aka haife shi, yau gashi ya zo da abin da ba mu san ma'anan allan yahuru ba, ba mu san ma'anar shi ba. Ce to kafin mu ji kunya, ku tura delegate a tafi ƙauye, can ne masana yare suke, a binciko mana menene ma'anan yahuru. Sai da suka yi nisa za a shiga wani ƙauye, suka ga yaro ƙarami yana harba-harban tsuntsaye, ya harba mashi sama, ya ce zanna sahami haza allan yahur. Ya ce kaga wannan mashin da na harba, yana zaton kamar ba zai dawo ba, mashi sai cillawa yake. Suka ce ashe yahuru ma na shiyar ji'u. Sai iko sai Allah, mu koma gida, yaro ya ba mu karatu. Idan Balarabe Baƙuraishe an sauke alƙur'ani ya kasa gane ma'anarsa sai da ya je nema, kai masussuka, ga yawa kanka gaskiya. Ana ganewa? Ka gaya kanka gaskiya. Alƙur'ani sai an fassara maka, sai an yi tafsiri. Tafsiri gaskiya ne, manzan Allah ne mai tafsiri, shi kuma mala'ika Jibrilu ne ya masa tafsiri. Wannan shine lamarin yadda yake. Allah ta'ala ya saukar da inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, umirna an nusalli alayka, an ce an umarce mu mu yi maka salati, fa kaifa nusalli alayka? To koya mana salatin. Waye ba Balarabe ba ciki? Amma suka ce koya mana salatin. Yace qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, har zuwa ƙarshe. Akwai inda alƙur'ani ne ba yadda ka iya da shi, dole kana buƙatar sai ka koma sunnan manzon Allah. Don haka alƙur'ani alƙur'ani. Allah ta'ala ya ce afalam yadabbarul qawla, me zai sa ko me ya hana ba su yi lura da zancen ba na Allah? Ai falau tadabbaruhu haqqa tadabburihi, da sun yi tadabburin Qur'ani irin tadabburin da ya dace, lamana'ahum mimma hum alaihi min al-kufri wat takdhibi, da hakan zai hana su abin da suke ciki na kafirci da ƙaryata Allah. Wa aujaba lahumul imana, hakan zai tilasta su su yi imani, wattiba'a man ja'a bihi, da bin wanda ya zo da alqur'anin, shine Annabi Muhammad. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ce bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi, sun ƙaryata abin da ba su kewaye da saninsa ba, sun ƙaryata Qur'ani ne ba tare da sun san shi ba. Falau hasala lahumul ihatatu bi ilmihi, da sanin kewayewa da ilimin Qur'anin ya same su, lamanahum min at-takdhib, da wannan zai hana su ƙaryata Qur'ani, Wa aujaba lahumul iman, ya ainihin wajabta musu imani. To amma mutum bai tsayawa ya gane, kawai sai ya ce ai haka ake nufi. Ne abin da nake so a yi da 'yan Tatsine, a zo a kawo Alƙur'ani a fara tun daga Baƙara har Nasi, su fassara mu fassara, su fassara mu ga. Kullum ana yi, a zo a yi program ɗin a fili, kowa yana gani a duniya. Sannan kuma in an tashi za a yi tambaya, ko ba haka ba? A cikin ayar ba wanda zai kawo hadisi, za a yi tambaya a ayar. Yawwa, wal yatawafu bil baitil atiq, kuma su yi dawafi a ɗakin nan kubutacce ce. To masha Allah, to gafata malam, dawafin nan da za a yi sau nawa za a yi? Sau 1000 ko sau 500 ko a yi ta yi sai an mutu? Ko ba haka ba? Allah ya ce a yi dawafi, sau nawa za a yi? Sannan idan na je dawafin wannan ne ɗakin Ka'aba, hannun hagu zan sa ɗakin in riƙa yin haka ko hannun dama? Idan ya ce a'a, sashi hannun hagu, sai in ce ina ayat ta bayani? Domin Allah ya ce a yi ku yi dawafi, sa'ayi ma bai faɗi ko sau nawa ba. Jama'a mun fahimta? Rudani ne fa kawai suka kawo, rudani ne kawai, saboda kowa sai ya kawo rudani yake shigo da hajarsa. Amma in banda haka, ai baka da buƙatar yin wannan. Da Allah ya ce a fidda zakka, nawa ya ce a fidda? Kuma nawa ne in kana da shi zaka fidda zakka? Me bambanci tsakanin zakkan noma da ainihin zakkar dabbobi? Me bambanci? Me bambancin wanda ka ba da ruwa da kanka da wanda Allah ya sako da ruwa? Ko duk ba bambanci? Sai an koma sunna. Ana ganewa? Abubuwa da yawa sai an koma sunna a gane. Aikin haji ya ake yi, sallah ya ake yi, azumi ya ake yi, duka sai an koma sunna. Allah muna gode ma da ka azurta mu da sunna. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.